اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu albarka, yau huɗubar tamu za ta yi tsokaci ne akan wata rashin lafiya da take damu wannan al'umma tamu, musamman al'ummar mu ta arewa, shine matsala ta barace-barace ko matsala ta roƙo. ‘Yan uwa masu albarka, lallai roƙo ko bara yana daga cikin abubuwan da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya haramta, sannan kuma ya tanadar masa uquba a duniya da kuma uquba a lahira. Ya wajaba mutum ya guji roƙo ko bara alhali yana da abin da zai wadatar da shi. Za mu saurara a cikin wannan huɗuba uƙubar mai roƙo a duniya da lahira, da kuma yaushe ne ya halatta mutum ya ɗaga kwano ya ce alladhi wahidi. Yan uwa masu albarka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ja kunne akan roƙon mutane ba tare da buƙata ba, bara domin tara abin duniya. Balma ya ja kunne da alkawarin talauci a duniya ga duk wanda ya ɗauki bara ko maula ko roƙo a matsayin sana'a. Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya ce, salasun, abubuwa guda uku, uqsimu alaihinna, ina rantsewa da su, ma naqasa malun qattu min sadaqatin fatasaddaqu. Dukiya ba za ta taɓa raguwa ba don mutum ya ɗauka ya bayar fi sabilillah. Da abin da ka bayar fi sabilillahi, Ubangiji Subhanahu wata'ala zai taimaka maka, zai mayar maka. Wala afa rajulun an mazlimatin, kuma wani mutum ba zai yi afuwa akan wani zalunci zulimaha da aka zalunce shi ba, illa zadahu Allahu ta'ala biha izzan, sai Allah ya ƙara masa ɗaukaka da wannan yafiya da yayi. Fa'afu, ku yi yafiya idan an yi muku laifi, yazidkumullahu izzan, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala zai ƙara muku ɗaukaka. Wala fataha rajulun ala nafsihi baba mas'alati, babu wani mutum kuma da zai buɗe wa kansa ƙofar bara ko ƙofar roƙo, illa fataha Allahu alaihi baba faqri, sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya buɗe masa ƙofar talauci. Da haka duk lokacin da ka ɗauki bara a matsayin sana'a, duk lokacin da ka ɗauki maula a matsayin ita zaka ci, to sai Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya buɗe maka ƙofar talauci. Ba mamaki ka san wani mabaraci tun kana yankan rake, tun kana sai da rake a teba, yanzu har kayi dukiya, kayi gida, kayi mota, kayi iyalai, kayi kamfanoni, amma shi yana nan har yanzu bara yake. Saboda Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya ba mu labari, ya ce babu wanda zai buɗe wa kansa ƙofar bara sai Ubangiji Subhanahu wata'ala shi kuma ya buɗe masa ƙofa ta talauci. Sai kaga ɗan maula yana nan a ɗan maularsa duk inda aka je aka dawo, ɗan jagaliya yana nan a ɗan jagaliyarsa duk inda aka je aka dawo. Matuƙar ka buɗe wa kanka ƙofar roƙon mutane, Ubangiji Subhanahu wata'ala shi kuma sai ya buɗe maka ƙofar talauci, sai ka dawo ma haka. Ƴan uwa masu albarka, wannan shine hukubar da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tanadar wa mabarata wanda suke bara domin tara abin duniya a duniya. Hukubar mabaraci ranar tashin alƙiyama shine zai tashi fuskarsa babu nama, zai tashi ƙwarangwal. Wani kuma zai tashi da fuskarsa iya gwargwadon yawan bararsa, fuskar ta cinye a ciccinye, kamar wata alama da za ta nuna wa mutane a filin tashin alƙiyama wannan mabaraci. Wato kamar yadda duk inda ya zagaya a duniya ake kare shi, ranar tashin alƙiyama ma saboda Ubangiji Subhanahu wataala ya jarrabe shi akan wannan barar da yake yi, sai Allah ya sanya masa alama a fuskarsa da take nuna cewa wannan mutumin ɗan maula ne, wannan mutumin mabaraci ne, wannan mutumin mai roƙo ne. Hadisi ya zo daga Abdullahi ɗan Umar, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ɗayanku ba zai gushe ba yana roƙon mutane har sai ya haɗu da Allah babu sauran tsoka a fuskarsa. La tazalu mas'alatu bi ahadikum, maula ko bara ba za ta gushe tana bin ɗayanku ba hatta yalqa Allah ta'ala, sai ya haɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala, wa laysa fi wajhihi mus'atu lahmi, babu tsokan nama a fuskarsa. Uqubarsa kenan a filin tashin alƙiyama. Uqubar mabaraci wanda ke bara don tara abin duniya ko wanda yake yawon maula domin tara abin duniya, bayan hisabi kuma ta zo a cikin hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, da nan Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya nuna cewa bayan an gama hisabi makomarsa shine wuta. Man sa'ala nasa takassuran, wanda yake roƙon mutane don tara abin duniya, fa inna ma yas'alu jamran, yana roƙon garwashi yake roƙa, yana roƙon wa kansa garwashi na wuta yana tarawa. To fal yastaqilla, ya rage nasa, ko yayi barar da yawa, ko yayi maulad da yawa, ko ya bi office office din da yawa yana roƙo, to ya tara wa kansa kaɗan ko ya tara wa kansa duniya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda mahimmanci da girma na wannan matsala, yana daga cikin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake karɓar mu baya a kansa. Da mu a ƙasar Hausa da yawa suna ɗaukan ma wai bara kamar addini ce, har ma ana haɗa karatun Alƙur'ani da bara, har ana ganin wai in dai mutum bai ci tuwon bara ba wai tilawarsa ba za ta zauna. Waye faɗa? Bara ba ta da alaƙa da addini, an ɗauko ta ne an cuso ta a cikin addini. Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi, kamar yadda zo a cikin hadisin Auf dan Malik al-Ashja'i, ya kasance idan ya zo yana karɓan mubaya'a daga sahabbansa salawatullahi wa salamu alaihi. Cikin abin da ake masa mubaya'a akwai cewa ba za a yi bara ba. Sahabin ya ce, kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance a gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tis'atan, mu tara ne, aw thamaniyatan aw sab'a, yace zai ba zan iya tunawa ba, ko mu bakwai ko mu tara ko mu takwas. Sai manzon Allah ya ce, ala tubayi'una Rasulullah, ba za ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai'a ba? Ba su daɗe da yin mubaya'a ba, suka ce, ya manzon sallam, mun yi maka mubaya'a a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙara ce musu, ba za ku yi mubaya'a ga Allah da manzansa ba? Ya ƙara ce musu, ba za ku yi mubaya'a ga Allah da manzansa ba? Sai suka shimfiɗa hannuwansu suka ce, ya manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, akan me za mu yi maka mubaya'a? Sai ya ce, za ku yi mubaya'a akan cewa ba za ku bautata wa kowa ba sai Allah, sannan za ku yi salloli, za ku yi mubaya akan salloli guda biyar, sannan ba za ku roƙi mutane ba. Qala ala an ta'budullaha, za ku yi mubaya akan za ku bautata wa Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'an, ba za ku yi shirka da shi ba. Wasalawatil khams, kuma za ku yi mubaya akan salloli guda biyar, wala tas'alun nasa shay'an, kuma ba za ku dinga zuwa kuna roƙon mutane ba. Babu bara, babu maula. Manzon Allah salawatullahi wasu ya kasance na karɓi mubaya akan wannan. Auf ibn Malik al-Ashja'i yace, falaqad ra'aytu ba'd ulaika an-nafr, yace naga wasu daga cikin waɗannan mutanen da muka yi wannan mubaya a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yasqutu sawba ahadihim, da ɗayan su yana kan doki, bulalar dokinsa, bulalarsa za ta faɗi ƙasa, to fa ma yas'alu ahadan an yunawilahu iya, ba zai roƙi wani ya miƙo masa ba, saboda wancan alƙawarin da ya cewa ba zai roƙi mutane wani abu ba, sai dai ya sauko ya ɗauki abinsa, saboda ƙoƙarin kamantawa. ‘Yan uwa, wajibi ne akan musulmi ya zama mai tsantseni, ya wadatu daga abin hannun mutane, ya yadda cewa Allah ne yake bayarwa, kuma shi ma Allah zai bashi. Da yawan mu muna da rauni ko muna da namu, to muna kallon wa? Muna kallon na sama da mu. Za ka ga mutum bai rasa sha ba, bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, bai rasa gida ba, bai rasa mota ba, Bai rasa abinci mai kyau ba, bai rasa abin sha mai kyau ba, amma yana jin haushin yayansa, yana cewa mai arziki ne baya mun komai. To me zai maka? Ko yana jin haushin babansa, ko yana jin haushin kanin babansa, mai arziki ne ba, yana da kuɗi ya fi miliyan 1000, idan malala gashi ina ruwanka? Kana da abin da Allah ya wadata ka, amma kai ma har yanzu baka wadatu ba. Duk shekara sai je Saudiya, to ba kuɗin sa ba ne, ina ruwanka in yaji? Bayan kai ba a cikin matsi kake ba, amma kana kallon nasa kana ganin laifinsa. In ka samu inuwa ma sai ka yi magana, sai Allah manta da shi, arzikinsa da bai amfana mana komai ba, kai ma Allah ya baka na. Allah ya sa mana ƙana'a. Yan uwa, roƙo baya halatta, haramun ne asali bara, sai in an samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku. Hadisin Qubaisa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la tahillu innal mas'alata la tahillu illa li ahadin salasa. Bara da roƙo baya halatta sai ɗayan mutum uku. Rajulun tahammala hammalatan, mutumin da ya ɗaukar wa kansa wani nauyi. Wasu mutane ana faɗa za a yi yaƙi akan an kashe wani, za a biya diya, yace shi zai biya. Wannan aka ce ya halatta ya roƙi mutane har ya biya wannan diya. Wa rajulun asabatuhu ja'ihatun ijtahat malahu, mutumin da masifa ta faɗa mai ta cinye mai dukiyarsa, aka ce shi ma wannan ya halatta ya roƙo, shi ma hatta yusibaha, shi ma har ya samu dan hatta yusiba qiwaman min aishin, har ya samu abin da zai rayuwa da shi. Shi ma ba a ce kai ta bara ba, a'a, har ya samu abin da zai rayu, shi ma ya daina. Wa rajulun, da mutumin da asabatu faqatu, mugun talauci ya kama shi, hatta ya quma salasatun min dhawil jihami qaumihi, har sai mutum uku masu hankali a cikin mutane su kai lalle wani yana cikin mugun talauci. Aka ce to wannan shi ma ya halatta yi roƙo har ya samu abin da zai yi rayuwa da shi. Sai manzo Allah ya ce fa ma siwa hunna, bayan wannan abun guda uku min al mas'ala na bara, ya qubaisatu suhtan ya'kulaha sahibuha sutan. Wuta ce, wuta ce, wuta ce, wuta ce mai ita yake ci, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dan kana makaho to baka da lasisin yin bara sai in kana ɗaya daga cikin waɗannan mutane guda uku. Dan kana da hannu ɗaya baya baka lasisin bara sai kana cikin waɗannan mutanen guda uku. Dan kana da ido ɗaya baya baka dama kai bara, ko ƙafa ɗaya, kai ko baka tafiya, in dai baka cikin waɗannan mutanen, ko a baro ake tura ka, in dai baka cikin waɗannan mutanen guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, to baya halatta ka tashi ka roƙi mutane, baya halatta ka tashi kai bara. Abin mamaki, lalacewa ta mutanen sai kaga wani kundume mai gardi maji ƙarfi, wai saboda ya samu wani ɗan uwa ko ƙani gurgu, wai sai ya dinga goya shi suna tafiya bara. Wani irin gidadanci ne wannan? Shi me yasa mai ƙarfin ba zai je yayi aiki ba, shi ya bar shi wannan mara ƙarfin a gida dinga ciyar da shi? Sai su zama gaba ɗaya gurabu, sai su zama gabaki ɗaya muskili. Allah ya sa mana wadata ta zuci, Allah ya wuce mana gaba. Sumra dan Jundub ya rawaito Annabi Muhammad sallallahu wa sallam alaihi yace al masailu kaduhun, wato bara kwari ne da mutum yake yi wa kansa na wuta, faman sha'a abqa ala wajhihi, wanda ya ga dama ya bar fuskarsa, wa man sha'a taraka, wanda ya ga dama ya ci gaba da yi. Wato roƙo bara wato alama ce, tambari ne, ya kushi ne mutum yake wa fuskarsa, in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya bari. Yan uwa masu albarka, yau bara tana daga cikin abin da ke damun wannan al'umma ta zama iri-iri. Bara a masallatai, bara a junction junction, da usulubi daban-daban na yawo da yara ko sanya tufafi. Ya ga wani ya ɗauki fatanya yana yawo yana bara, wani ya ɗauki ƙarfen mota ya zo ya ce maka mota ta ce ta lalace a guri kaza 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 kaza, ka taimaka mu. Yanzu har ya zama bara a ƙungiyance, madadin wai matasa su haɗu su yi wani abu na dogaro da kai, sai su yi ƙungiya a unguwa.
Ƙungiyar nan babban manufarta shine a haɗa a dinga zuwa ofis ofis na gwamnati ana neman taimako. Kaga madadin za mu je ɗaiɗaikunmu sai mu je me? Sai mu je da yawa. Ita ma wannan bara ce, duk yadda aka canja mata suna. Ko a buɗe wata ƙungiya da sunan musulunci, ko a buɗe wani ƙungiya da sunan Development Association, ai ta kai takarda ana neman kuɗi ana zuwa ana rabawa, duka wannan yana daga cikin barace-barace da Ubangiji Subhanahu wataala ya haramta, kuma suna iya shiga cikin wannan babu. ‘Yan uwa masu albarka, amma idan ɓera da sata, to daddawa ma tana da wari. ‘Yan uwa masu albarka, gaskiya a matsayinmu na al'umma da a matsayinmu na ɗaiɗaiku har ma a gwamnatance ba ma taimakawa waɗanda ba su da ƙarfi a cikinmu. Wannan yana daga cikin abin da ke ƙara tunzurawa da jawo mana wannan matsala ta barace-barace. Da yawa daga cikin mabaratan da suke damun mu a masallatai da jakshin-jakshin, matsalolinsu ba matsala ba ce da za a kira mutum a biya masa buƙata a sallame shi daga nan buƙatar ta ƙare. Matsala ce ta yau da gobe. Idan muka ɗauki masallatai, mafi yawan mabaratan da suke damun mu a masallatai makafi ne, kashi 8 cikin 10. Idan ka ɗauki misali mutum makaho, makaho shi ma mutum ne kamar kai, yana so ya aure, zai iya rashin lafiya, yana buƙatar ya ci abinci, yana so ya aure. Kawai bambancinsa da kai shine shi Allah ya jarrabe shi da rashin ido. Irin sana'ar da zaka je ka ba iya yi, shi ba lalle ba ne ya irin ta gurin neman abinci. Da haka in ya aure yana da ƴaƴa, ƴaƴan nan za su ci abinci. Yana da mata, matan nan tana iya rashin lafiya, ƴaƴan nan suna iya rashin lafiya, shi ma yana iya rashin lafiya. Sannan yana buƙatar ya sa yaran nan nasa a makaranta, yana buƙatar ya yi rayuwa kamar yadda kake yi ta yau da gobe. To a tsarinmu a gwamnatance babu wani tsari da gwamnati take taimakawa ɗaukar nauyin rayuwar irin waɗannan mutane, babu, mun riga mun san. Sannan mu a zamantakewar mu a matsayin mu na al'umma ba ma taimaka musu. Yanzu a matsayin mu na family ko a matsayin mu na zurriya, idan Allah ya jarrabe mu da wani makaho a cikin mu, muna iya haɗuwa kamar mu 10 ko mu 20 mu ɗauki nauyin rayuwarsa. Ya kamata a ce idan Allah ya jarrabe don nakasashe a cikin family mu, mu ƴan uwa, mun kai mu 10 ko mu 20, a ce za mu iya haɗuwa mu zauna mu duba mu gani menene wannan makahon yake buƙata a wata na abinci mu bashi, menene wannan buƙata makahon yake buƙata na magani mu bashi. Kamar yadda mu ma muke ci kullum kullum, haka wannan makahon shi ma yake ci kullum kullum. Ba mu da wannan tsarin. Sannan ba mu da wannan tsarin a matsayin mu na ɗaiɗaiku. Kai bal har ma waɗanda suke faɗuwa daga cikin mu su mutu, ko ƙani ko yaya, ana rayuwa ana rayuwa, ya riga ya yi ƴaƴa ya yi zurriya, ya faɗi ya mutu. To ba mu da tsarin da za mu zauna a matsayinmu na al'umma mu ɗauki nauyin iyalansa, ko a matsayinmu na zurriya, alal aƙalla a matsayinmu na family. Misali mu 10 ne ƴan uwa, ɗaya daga cikinmu ya mutu, muna iya zama mai tsari da za mu ɗauki nauyin iyalinsa. Wannan da ya mutu, kamar yadda iyalanka suke buƙatar shayi da safe, shi ma iyalan suna buƙatar shayi da safe. Kamar yadda ƴaƴanka suke buƙatar kuɗin fensir, shi ma ƴaƴansa suna buƙatar kuɗin fensir. Kamar yadda ƴaƴanka suke buƙatar kuɗin littafi, ƴaƴansa suna buƙatar kuɗin littafi. Ƴaƴansa za su iya rashin lafiya, suna buƙatar magani. Ƴaƴansa za su iya buƙatar duk wani abu da irin ƴaƴanka suke buƙata a gida wanda kai kake musu da kake raye, su kuma yanzu ba wanda zai yi musu. To matuƙar muna so mu samu sauƙin waɗannan abubuwa na barace-barace a masallatanmu da guraren zamanmu, to dole mutane masu irin wannan buƙata, masu irin wannan nakasa, in gwamnati bata iya maganin su a gwamnatance ba, to mu ya kamata a matsayin mu na zurriya, makafin nan ko mabaratan nan ɗan uwana ne da ɗan uwanka da ɗan uwansa. Idan ba a nan gari yake ba, mamaki yana nan a wani gari kuma shi ma barin yake. Sannan ba mamaki kai ɗin kana ɗaukar tsawon lokaci baka taimaka masa ba. Ya kamata mu ɗauki nauyin su suma. Idan muka ɗauki nauyin su, sai ya zamo mun daina ganin su, sun daina biyo mu masallatan mu, sun daina biyo mu gurin ibadun mu, sun daina biyo mu kasuwa. In ba haka ba dole su biyo mu kasuwannin mu su roƙi Bayan Allah fi sabilillahi a taimaka musu. Wanda ku a matsayin ku na ƴan uwa da kun ɗauke masa wannan buƙatar, da bai fito yana yawo yana yin bara ba. Ƴan uwa masu albarka, wajibinmu da ya kamata, matakan da ya kamata mu ɗauka game da irin waɗannan mabaratan. Abu na farko, kada mu munana zato ga duk wanda ya tashi ya ce allazi wahidi, mai yiwuwa gaskiya yake yi, mai yiwuwa a cikin damuwa yake. Abu na biyu, kada mu kwaɓe su, kada ya zamo duk sanda muka ji mabaraci za mu daka mai tsawa, za mu hantare shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, mabaraci kar ka hantare shi. Shi Allah ya ce kai ya bara, ya zo yayi, to kai kuma Allah ya ce kada ka hantare shi. Shi in ya bar nasa bai ba, kai kaka bar naka ba kai ba. Naga Ubangiji subhanahu wataala ya hana hantararsa, ko ka bashi ko ka ƙyale shi. Amma babu laifi ka kira shi ka tambaye shi ka ji buƙatar tasa ta gaskiya ce ko ta ƙarya. Wannan ba laifi ba ne. A kira mabaraci a zauna da shi a tambaye shi me yasa kake bara, me ya damuwarka. Idan buƙatarsa ta gaskiya ce a taimaka masa, idan kuma buƙatarsa ba ta gaskiya bace a yi masa nasiha akan cewa wannan abun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar, kuma ko ka sani ko baka sani ba wuta ce kake roƙon wa kanka. Allah tsare mana imani. Sannan abu na ƙarshe shine duk lokacin da zaka ba da zakarka ko sadakarka, babu laifi ka tabbatar da cewa wannan mabukaci ne na gaskiya. Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Duk da insha Allah ta'ala huɗuba ta gaba ko huɗuba mai zuwa insha Allah ta'ala kuma za mu yi ta akan wajabci na taimakawa mabukata. Za mu ware huɗuba guda akan wajabci na taimakawa su waɗannan mabukata da muke tare da su. A wannan lokacin sai mu faɗaɗa bayani. Ubangiji subhanahu wataala ya wuce mana gaba. Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon kauce mata. Ubangiji subhanahu wataala ya buɗa mana a cikin kasuwar mu. Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana dukkan masifa da bala'i. Ubangiji subhanahu wataala ya sawwaka mana, ya sahala mana, ya sare mana. Ubangiji subhanahu wataala ya buɗa mana a kasuwannin mu daban-daban. Ma'aikatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya datar da su. Shugabannin mu Ubangiji subhanahu wataala ya wuce musu gaba. Wannan tsanani da muka samu na rayuwa na kwanakin nan, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana sassauci, ya kawo mana sauƙi. Ya Ubangiji, ka san ba za mu iya ba, ya Ubangiji ka sauwaƙa mana. Ya Ubangiji, ka san ba za mu iya ba, ya Ubangiji ka sauwaƙa mana. Ya Ubangiji, ka san mabukata ne mu, ya Ubangiji ka ba mu. Ya Ubangiji, ka san ba za mu iya ba, ya Ubangiji ka sauwaƙa mana, ya Ubangiji ka sahala mana. Ya Ubangiji, kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وانصرنا على القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.